Amincin Allah ya tabbata a gare ku bayin Allah masu albarka. Wannan amsa ce zuwa ga ɗaya daga cikin ko wasu daga cikin masu ikirarin Kala Kato ko 'yan tatsine. Kafin na ci gaba da magana ta, ga hadisi nan mu kalla. Hadisi ne da Shu'ba ya rawaito shi daga mahaifinsa, daga Abdullahi ɗan Amr. Annabi yake cewa la zawalid duniya ahwanu ala Allah min qatl rajulin muslimin. Duniya ta gushe gaba ɗaya ta zama babu duk da girmanta, shi ya fi sauƙi a kan zubar da jinin mutum guda ɗaya. Sannan akwai shi ma wani hadisi na Wa'il daga Abdullahi ɗin, annabi yake cewa inna awwala ma yuhkamu bainal ibadi fi dima'i. Farkon abin da za a fara yi wa mutane hisabi a filin kiyama shine jinanansu. Bayan Allah, duka wannan hadisai suna mana ishara akan haramcin zubar da jini na mutum ko ma waye shi. Sannan akwai hadisi da zan tsaya a kansu guda biyu. Shi ma hadisi ne na Abu Huraira, shi ma Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Annabi yake cewa law anna ahla sama'i wa ahla al-ardi, da za a tattara halittun sama gaba ɗayansu da na ƙasa, ishtaraku ala dami mu'minin, su taru su kashe mutum guda ɗaya, to face Allah sai ya sanya su a cikin wutar jahannama. Wayannan hadisai bayan Allah guda uku mun karanta, mun fahimce su kuma mun gani suna magana ne akan ƙin zubar da jinin musulmi ko guda ɗaya. Mu dawo kan ɗan Kala Kato ko na ce ‘'yan tatsi ne. Sun ɗauki wannan hadisin, mu kwatanta wannan hadisin mu da wannan aya, zan bi kowanne da izinin Allah sai na faɗa. Wannan hadisi na farko da suka kashi yake cewa umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. An umarce ni na yaƙi mutane har sai sun shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, sai sun shaida annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Wa yuqimu sala, sun tsaye da sallah, wa yutu zakka, sun ba da zakka. Fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'uhum wa amwaluhum. Idan suka aikata haka to jininsu da dukiyoyinsu sun kuɓuta, illa bi haqqil islam, sai in wani laifi da su ƙara yi kuma a cikin musulunci. Wa hisabuhum ala Allah ta'ala, hisabun kuma yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisin malamai buka bayan Allah Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Sannan hadisin suna kawo shi ne a babi da yake magana akan hurmatul muslimina, iyakar musulmai, wato iyaka ta musulmi wanda in dai ka keta ta to an ba musulmi yayi dama. Ba su kawo wannan hadisin a babin ta'addanci ba kamar yadda 'yan ƙalaƙata suke faɗa. Ba su kawo hadisin a babin cin zarafi ko wani abu ba, sun kawo shi a babin hurma ta musulmi. Da wani zai keta hurumin musulmi don ya kashe shi, to ga umarni nan ya zo ya rama kansa. Sai mu kwatanta shi da ita wannan aya ɗin. Bayan Allah, sai mu kalli ita ma kuma wannan aya da take gefen hadisin. Duk da ya tashi ba da amsa ya ce a ɗauko ayar daga farko, to mu ɗauko ayar daga farko. Duk da ai abin da yake inkari da shi a wannan hadisin da makaranta, kalmar qatilu da ta fito, o qatil, ita ce laifin a hadisin. To shine sai malamai suka kuma sai su yi ƙaryan cewa su suna bin Qur'ani ne. Dan da sun ce ba su yarda da hadisi ba su yarda da Qur'ani ba, ba ruwanmu da su. Akwai waɗanda ba musulmi ba suna bibiyan mu suna irin wannan, ana ba su amsa. Su ɗauki ayar Qur'ani sai ta koyar da ta'addanci, su ɗauki hadisi sai ta koyar da ta'addanci. To su waɗannan da ya sa muke kula su shine suna da'awar bin Qur'ani suke yi, kuma amma ba sa aiki da Qur'ani ɗin. Abin da yake cikin Qur'ani zaka sami a cikin hadisi, abin da yake cikin hadisi zaka sami a cikin Qur'ani. To sai suka ɗauki wannan hadisin suka ce umirtu, kalmar nan ku ja layi akan ta, uqatil, kalmar kisa ita ce a ciki. Abin da za mu ɗauka nan, Allah ce fa idan salakal ashhurul hurum, Allah ya ce idan kwanakin nan na haramci, kwanakin da aka ce musulmi kar su taɓa kowa, kwanaki ne masu alfarma, idan suka wuce kwanakin suka ƙare, faqtulul mushrikina, to ku yaƙa ko ku kashe mushrikai ko ku yaƙi mushrikai, su ne wanda ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da manzon Allah ba, haythu wajadtumuhum, a duk inda kuka haɗu da su, ba wani magana a kasuwa, a duk inda kuka haɗu da wayannan mushrikai, wa kuzuhum, ku kama su, wahsuruhum, ku ɗaure su, wa qu'udu lahum kulla marsad, ku tare musu duk inda za su kusan za ku haɗu da su, ku je ku yi dako a wajen, ku tare su kuma su wannan. Fa in tabu, idan suka tuba, Wato suka musulunta, wa aqamu sala, suka tsaye da sallah, wa ata'u zakka, suka bada zakka, fa kallu sabilahum, to shikenan ku saka musu hanya. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah lalle mai gafara ne. Dan Allah mu dawo wannan hadisin. Annabi ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa umirtu an uqatil hatta yashhadu, shine anan kuma iza fa in tabu, hatta yashhadu an la ilaha wa yuqimu sala, suna anan wa aqamu sala, wa atu wa yu'tu zaka, shine menene wa atu zaka. Fa idza fa'alu dhalika asamu min dibahum, idan suka aikata nan to fa kallu sabilahum. Wallahi duk san zuciyarka sai ka haɗa wannan ayar da wannan hadisin, baka isa ka bambanta ba, kalma to kalma. Amma saboda iskanci da bata na irin wannan mutumin, da wai da aka fara aka zo aka mai magana, ka ce Qur'ani wannan hadisin ya koyar da ta'addanci, to shikenan kana da awan kuma Qur'anin kake bi, to bari mu kawo maka, ba muna kawo a Qur'ani akwai ta'addanci ba, mu fahimci wannan hadisin ba ta'addanci bane shi ba. Amma tunda shi yana aiki wa waɗansu waɗanda ba musulmi bane, yana taimakon su, to yana buɗe musu wannan ƙofa ne. To tunda kenan abin da ka gani a hadisin kake ganin kasa, to ga ayar Qur'ani ne, kalmar kawai da ta ɓata hadisin. Dan yau da za a ce umirtu an usafiha, a faɗi wata kalmar da ba za ku yi faɗa da hadisin ba a tunaninku, wannan kalmar ta uqatil ne, to sai aka kawo maka aya, akwai ta a cikin hajji, akwai ta a cikin bakara, akwai ta a cikin ma'ida da sauran wajaje a cikin alkur'ani wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba wa musulmai dama in an taɓa su su tashi su kare kansu. Me yasa na fara aiki da wayancan hadisan da suke hani akan zub da jini? Saboda musulunci bai zo don zub da jini ba, amma kuma musulunci ba wai abin da za ka yi ta zunguran mutane kai ta taɓa su su zauna suna kallon ka ba. Allah ya ba su dama, akwai gabar da in ka kai su to za su jiyo kanka. Wannan shine ka'idar addini. Dan mu ƙara tabbatar da haka, a hajjin annabi ta ban kwana da ya hadisin Abdullahi dan Mas'ud, wanda malamai suna kawo shi a ƙasan aya cikin suratul Ma'ida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Annabi ya tara sai ce inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum, jininku da dukiyarku da jinin ƴan uwanku da suke tare akan ku haramun ne, kar ku zubar da shi. Shi ma wannan a cikin hadisi yake. Hadisin da annabi ya ce ba zai taɓa cin ƙanshin aljanna ba wanda ya kashe wanda ba musulmi ba da ake zaune da shi lafiya, sai ya zo ya yaƙe shi ya kashe shi. Annabi ya ce wanda ya wannan aikin ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Duka wa'annan hadisan suna nan, amma wa'annan mutane saboda tsinannu ne, ba Allah ne a kansu ba, sai su buɗe littafi su ɗauko hadisi 10,000 a cikinsa, su ɗauko hadisi ƙwaya biyu sai su shigo da su. Wai da aka kawo masa wannan hadisin ake masa raddin magana da yake yi, wai sai ya ce wai to a karanta da ayar baya mana. Shi hadisin ka bi sauran hadisai kafin inda ka ɗauko wannan ɗin? Azzalimi fasikai. Ka bi hadisin da ka ɗauko a karanta ayar da ta baya ko? Eh, haka ne. Ayar ta baya, to shi hadisin shi kaɗai ne a babin? Shi kaɗai ne a babin? Shi kaɗai ne hadisin, shi kaɗai ne a babu? Ko akwai wasu hadisai kuka tsallake shi, kuka zo kuka yi wannan a kansa? Ba shi kaɗai bane a babin. Hadisin yana istisna. Yanda ayar Qur'ani ta ce in an taɓa ka karama, in ka yafe ka haƙuri, haka shi ma hadisi ya zo. An baka saka ɗauko na hadisi ummitu wai ya koyar da ta'addanci ba, to wa'annan ayoyi ma sai ka bi ka ciccire su, ka goge su, ka ce su ma sun koyar da ta'addanci. Allah ka shirya da mu. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.